أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan rana ta Asabar, wanda ya zo daidai da 23 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 9, shekara ta 2023 miladiyya. Yau darasinmu na takwas a wannan littafi na Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na babban malami Sheikh Al'allama Salih ibn Uthaymin rahimahullah. Kafin mu fara karatu, muna miƙa ta'aziyyarmu na babban rashi da aka mana na babban malami Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna wa iyalansa da dukkan musulmai ta'aziyyar rashinsa. Muna masa addu'a Allah ya gafarta masa kurakuransa, hidima da yi wa addini, Allah ya karɓi ayyukansa, kurakurai da suke ciki kuma Allah ya gafarta mishi. Mu kuma da muke bayansa, Allah ya karɓi rayukanmu muna musulmai, Allah ya ba mu ikon cika da kalmar shahada, Allah ya sa rayuwarmu ta yi albarka. Da sauran 'yan uwan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. A yau insha Allah za mu tashi a darasi a hukunci na biyar a cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ko kuma hukunce-hukunce da suke bijirowa jinin al'ada. In wani ba su mamanta ba, sati 2 da ya gabata mun fara darasi a cikin wannan babi na abubuwan da suke bijirowa jinin al'ada, inda muka karanta hukunce-hukunce guda huɗu. Wancan sati mun karanta hukunci na tawafi ga wanda take jinin al'ada da kuma faɗuwar tawaful wada. Mun karanta hukunce-hukuncen, wanda insha Allah yau za mu fara daga hukunci na biyar, wanda shine al-mukthu fil masjid. Malam Ibn Uthaymin yake cewa al-hukm al-khamis, hukunci na biyar, al-mukthu fil masjid, wato zama a cikin masallaci. Yake cewa zama a cikin masallaci, wannan hukunci yana da alaka da mai jinin al'ada. Shin mai jinin al'ada za ta iya zama a cikin masallaci ko kuma ba za ta zauna ba? Shine wannan fasalin zai faɗa mana. Malik ya ce fa yahrumu alal ha'idi an tamkutha fil masjid. Yace haramun ne ga wacce take jinin al'ada ta zauna a masallaci, hatta musallal eid, har ma wurin sallah na idi. Fa yahrumu alaiha an tamkutha fihi, haramun ne ta zauna a masallacin idi. Abin da ake nufi, mun karanta a baya cewa wacce take jinin al'ada da 'yan mata, kamar da hadisi ya zo, Nabi sallama ya ba su dama su je su zauna a su halarci sallan idi. Amma su wanda suke jinin al'ada ba za su zauna tare da waɗanda ba sa jini ba, wanda za su yi sallan kenan. Su za su koma gefe. Sannan idan sun koma gefe, bayan an idar da sallah na idi, shikenan sai su koma gida ba tare da sun zauna a wannan wurin ba. Ina fatan mun gane. Musalla shine wurin da ba gini ba ne, wuri ne ba a gina shi musamman don masallaci ba. A wuri ne kawai ana sallah a wurin, amma ba a gine yake ba, ana ce masa musalla. Sai masjid shi kuma wuri ne da aka keɓance shi musamman domin sallah, aka gine shi, aka yi mai gini domin ana sallah a ciki. Musalla kuma ba wuri ba ne da aka gina, wuri ne wanda kawai an saba sallah a wurin. Kamar yadda wasu suke misali, za ka ga majalisa ana sallah, sunan wurin musalla, ba zai zama masjid ba da larabci ke. To haramun ne mace mai jinin al'ada ta zauna irin wannan wuraren, ko musalla ko kuma masallaci. Dalili ko shine li hadisi Ummu Atiyya, Saboda hadisin Ummu Atiyya radiyallahu anha take cewa annaha sami'at an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, cewa ita lalle ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yakhruju al-awatiqu wa dhawati al-khuduri wal huyyad. Waɗanda al-awatiq sune amma abuna ‘yantattun bayi, wa zawatul khuduri wal huyyat. Wa zawatul khudur shine kinaya ne na ‘yan mata, da huyyat da kuma masu jinin al'ada. Huyyat shine jam'u ha'id. Ha'id mace ɗaya al'ada, huyyat su kuma jam'i ne na masu jinin al'ada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su waɗannan ‘yantattun bayi mata da kuma ‘yan mata da masu jinin al'ada za su fita zuwa sallan idi. Wannan hadisin ya gabata, mun yi bayani akan shi. A cikin hadisin shine ya'tazilu al-huyyat al-musalla, shine mahallu shahid namu. Ya'tazilu al-huyyadu al-musalla, wato su masu jinin al'ada idan sun halarci sallan idi za su mene ya'tazilu al-musalla, ya'tazilna al-musalla, za su bar inda ake yin sallah din. Su za su halarci inda ake sallar idi, amma ba za su zauna inda ake yin sallan ba, inda sauran mata za su yi sallah. Za su koma gefe su zauna su saurari kuɗuba, su zauna. Idan an tashi daga sallar idi sai su tafi. Na fata mun gane yadda za su yi. Shine wannan hadisin shi ya nuna cewa mace ba za ta halarci abin, ba za ta zauna a masallaci ba, ko kuma ta zauna a inda aka ware domin sallah, kamar wurin sallan idi ko kuma wani wuri daban da ake ce masa musalla, kamar da muka yi bayani. Ina nufin mace mai jinin al'ada. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hukuncin kenan. Sannan hukunci na gaba, malai ke cewa al-hukmu sadis al-jima'. Al-hukmu sadis al-jima'. Hukunci na shida wanda yake da alaka da jinin al'ada shine kusantar iyali, shine aljima', kusantar iyali, kusantar iyali. Malai yake cewa fa yahrumu ala zawjiha an yujami'aha. Haramun ne ga mijin wacce take al'ada ya kusance ta. Haramun ne ga mijinta idan mace tana al'ada, haramun ne ga mijinta ya kusance ta, haramun ne. Wa yahrumu alaiha tamkinahu min dalik, kuma haramun ne ta bashi dama ya kusance ta ko ta yi abin da za ta janyo hankalinsa har ya kusance ta, haramun ne. Shi haramun ne ya fara, ita ma kanta haramun ne ta fara. Ina fatan mun gane. Haramun ne ga dukkan su biyu su kawo abin da zai sa su kusanci junansu da su yi mu'amala ta aure. Ina fatan mun gane. Dalili ko shine li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, Allah yake cewa yas'alunaka anil mahid, sahabbai suna tambayan ka game da wacce take jinin al'ada, ko kuma take suke suna tambayan ka game da lokacin jinin al'ada. Al-mahid shine lokacin jinin al'ada din. Allah yake cewa qul huwa adhan, kace da su wannan jini cuta ne, fa'tazilun nisa, ku kaurace wa mata, fil mahid, a lokacin da suke da jini. Shine fa'tazilun nisa fil mahid. Nan ne muhallu shahid namu zuwa inda Allah yake cewa wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su, ku yi mu'amala da su ta aure. Ba wai kusanta wai a zauna a hira ba shi ake nufi ba, mu'amala ta aure. Kada ku mu'amalance su irin mu'amala ta aure hatta yatahurna, har sai sun yi tsarki. Ma'ana har sai sun yi tsarki, sun yi wanka, shine ake nufin hatta yatahurna. Bayan sun yi tsarki sai su yi wankan tsarkin, sannan miji yake da daman ya mu'amalanci matarsa da mu'amala ta aure. Ina fatan mun gane. Wannan shine dalili daga cikin Alkur'ani wanda yake nuna haramcin kusantar iyali a lokacin da take jinin al'ada, ko kuma lokacin da ta gama jinin al'ada kafin ta yi wanka. Wala ke cewa wal muradu bil mahid, abinda ake nufi da al mahid a cikin ayan da muka karanta yanzu shine zamanul haid, shine lokacin jinin al'ada da adadin kwanakin, wa makanuhu, da kuma inda jinin al'ada yake fitowa, Wa huwa al-farj, shine gaban mace, shine ta nan ne jinin al'ada yake fito, shine al-mahid. Wa liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan dalili na biyu kenan daga hadisi, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa isna'u kulla shay'in illa nikah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga mazaje wanda matansu suke jinin al'ada, annabi yake cewa isna'u kulla shay, ku aikata duk abin da za ku aikata, illa nikah, sai dai kusanta, sai dai mu'amala ta aure. Banda mu'amala ta aure komai mutum zai iya yi da iyalinsa idan tana jinin al'ada, amma idan aka zo maganar mu'amala ta aure, kwanciya na aure, to lalle babu wannan maganar, haramun ne, haramun ne, saboda hadisi da muka karanta yanzu da kuma aya da muka karanta kafin wannan hadisi. Ya'ani aljima, an-nikah a wannan hadisin yana nufin aljima, shine saduwa din. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ne rawaito shi. Dalili na gaba kuma shine dalilin ijma'in malamai, لأن المسلمين أجمعوا على تحريم وطء الحائض في فرجها. حرام ne saboda musulmai, malamai kenan, musulmai sun yi ijma'i akan haramcin kusantar iyali, haramcin kusantar iyali a lokacin da take jinin al'ada, haramun ne to a kusance ta. Amma mutum zai iya mu'amala da ita wanda ba na kwanciya ba, dukkan wasu mu'amala, amma wanda kwanciya ta inda Allah ya halatta. Allah ya haramta wannan idan mace tana jinin al'ada. Ina fatan ana ganewa. Sai malai yake cewa fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuqdima ala hadha al-amr al-munkar. Malai yake cewa baya halatta ga duk wani mutumin da ya yi imani da Allah kuma ya imani da ranar ƙarshe ya fara kaiwa wannan al'amarin, ma'ana ya fara ƙaddamar da wannan al'amarin na haramci ɗin kusantar iyali. Ya halatta mutum ya kusanci iyalinsa a lokacin da bata jinin al'ada, amma lokacin da take jinin al'ada Allah ya kayyade ya ce haramun ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya haramta. Don haka bai kamata musulmi wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ba ya aikata abin da Allah da manzansa suka haramta. Barin abin da Allah ya haramta, barin abin da manzansa ya haramta shine ibadar. Aikata abin da suka haramta shi kuma wannan ya zama saɓon Allah kenan, saɓawa Allah, saɓawa manzansa. Malai ke cewa هذا الأمر المنكر الذي دل على المنع منه كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. Haramun ne mutum ya aikata irin wannan mummunan aiki tunda Allah da manzansa sun haramta. Haramun ne mutum ya aikata irin wannan mummunan aikin da hani ya riga ya zo a littafin Allah, hani ya riga ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi, sannan malamai musulmai sun yi ijma'i, sun yi ittifaki akan haramcinsa. Waɗannan dalilai ne masu ƙarfi da suke nuna haramcin kusantan iyali a lokacin da suke jinin al'ada. Ita kanta matar haramun ne ta fara to kuma ta janyo hankalin mijinta da har zai kai ga an yi mu'amala ta aure, ko kuma shi mijin ya fara. Haramun ne, haramun ne, saboda haka sai mu guje shi. Allah ya ba mu iko. Fa yakunu mimman shaqqa Allah wa rasulahu. Kenan duk wanda ya aikata haka ya zamanto yana daga cikin waɗanda suka saba wa Allah da manzansa, wattaba ghayra sabilil mu'minin. Kuma idan ya aikata wannan mummunan aikin ya zamanto ya bi hanyar da ba mu'minai suke bi ba. Qala fil majmu' sharh al muhaddab safha shafi na an faɗo an karanto a cikin al-majmu' littafi da ake ce masa al-majmu' sharh al-muhaddab, sharhi ne na wani littafi da ake ce da shi muhaddab na Imam Nawawi, shafi na 374 mujalladi na biyu. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa rahimahullah, man fa'ala dhalika faqad ata kabira. Wannan littafin Imam Shafi'i yake cewa duk wanda ya aikata wannan ya zo da babban laifi, kaba'ir dhunub kenan. Duk wanda ya aikata wannan ya zo da babban laifi. Qala ashabuna wa ghayruhum, Imam Nawawi yake cewa mutanenmu, ma'ana mutanen malamai daga mazhabarsa da wasunsu ma suka ce man istahalla wata al-ha'idi hukima bi kufrihi. Duk wanda ya halatta wato kusantar iyali wacce take jinin al'ada, duk wanda ya halatta, lalle hukima bi kufrihi, za a hukunta cewa ya kafirta. Saboda me ya kafirta? Saboda ya halatta abin da Allah ya haramta. Sannan duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta ya kafirta. To kenan duk wanda mutum ya ce halal ne namiji ya sadu da iyalinsa a lokacin da take jinin al'ada, wannan nau'i ne na kafirci, na bijirewa Allah da manzansa. Malaka cewa qad ubiha lahu walillahi alhamdu ma yaksuru bihi shahawatahu duna aljima'. Sai malaka cewa a cikin godiyar Allah an riga an ba shi dama, an halatta masa abin da zai karya masa sha'awarsa, amma ba ta hanyar jima'i ba, ba ta hanyar kusantar iyali ba. An halatta masa duk wani abin da zai yi da matar shi, saboda Allah yake cewa nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Allah ya kwatanta matar mutum, misali iyali, da gona, ma'ana duk yanda mutum yake so zai yi da ita, amma hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Allah ke cewa su mazan mata kamar tufafi ne ga maza, maza ma kamar tufafi ne ga mata. Ma'ana wannan yana nuna cewa mutum zai iya, mace ko namiji za su iya, mata da miji za su iya mu'amala tsakaninsu kowace iri ce a lokacin da matar ta yi jinin al'ada, amma banda saduwa. Ma fatan mun gane. Malam yake cewa abubuwan da aka halatta a lokacin da mace take jinin al'ada, abubuwan da aka halatta tsakaninsu su ma'aurata shine kat taqbil, kaman sumbata, waddam, kaman addamu ya zamanto kaman abinan kenan, addamu kamar runguma, wal mubashara shi ma runguma ne fi ma duna al farj. Mubashara shine duk abin da zai kai ga a kai ga abinan mu'amala ta aure, fi ma duna al farj, banda a farji kenan. Ma'ana mutum zai iya komai amma sai ya guji mu'amala da har zai kai shi ga ya yi mu'amala ta kwanciyar aure. Lakin al'aula Allah yubashir. Malaka cewa abin da ya fi shine kale mubashara. Mubashara bambancinsa da misali runguma shine mubashara abu ne wanda zai iya kaiwa ga har akai a kwanciyar aure, shine mubashara ɗin. To shi malaka cewa abin da ya fi shine kar mutum ma ya yi wannan mubashara ɗin. Fi ma bayna surra war rukba, da tsakanin abin da yake daga cibiya zuwa gwiwa, illa min wara'i ha'il, sai in akwai wani abin da ya katangance, kamar da za mu karanta hadisi yanzu, abin da ya katangance kamar zani ko kuma mace ta yi kunzugu ko wani abu makamancin haka, sai mijinta ya yi mu'amala da ita saboda gujewa afkawa abin da Allah ya haramta. Wannan dalili abin da ya malai dalilin da malai ka dalilin da ya sa malai kawo waɗannan jawabai shine liqauli Aisha radiyallahu anha, saboda faɗin Aisha matar manzon Allah uwar muminai take cewa radiyallahu anha, Allah karamata da take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lalle ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amuruni, yana bani umarni, fa attaziru, sai in yi in ɗaure zani na sosai ko kuma in yi kunzugu ko in ɗaure, shine attazi, fa attaziru fa yubashiru ne, sai ya wato mubashara, ban san ya zan faɗa da wasu ba, shine abin da dai zai kai ga kwanciyar aure din ko abin da zai kai ga saduwa. Fa yubashiruni wa ana ha'id, sai mubashara da ni man baya kai ga in abin da Allah ya haramta, wa ana ha'id, ni kuma a lokacin ina jinin al'ada. Wannan a taƙaice wannan hukunci na shidan yana nuna mana cewa haramun ne miji ya kusanci iyalinsa a lokacin da take jinin al'ada. Ita ma haramun ne matar ta ba wa mijinta dama har ya kusance ta a lokacin da take jinin al'ada. Haramun ne, haramun ne. Amma akwai hanyoyin da za su iya mu'amala tsakaninsu ba tare da an yi abu na an kai ga saduwa ba.
Ma'ana za a iya duk wata mu'amala amma banda saduwa. Wannan shine a taƙaice wannan hukunci na shida da ya magana akan wannan kan kwanciya na aure da wacce take jinin al'ada. Malam yake cewa al-hukmu sabi, hukunci na bakwai, at-talaq, hukunci ne da ya shafi saki. Hukunci ne da ya shafi saki. Kenan abubuwan da yake da alaƙa ko kuma yake bijirowa jinin al'ada, ana yakan saki yakan iya faruwa a lokacin da mace take jinin al'ada. To shin idan an yi sakin, saki ne mai kyau ko kuma ba saki ne mai kyau, ta saku ko bata saku ba, za mu karanta mu ji insha Allah. Malaka cewa fa yahrumu ala zawji talaqul ha'idi hala haidiha. Malaka cewa haramun ne ga miji ya saki matarsa wacce take jinin al'ada a lokacin da take jinin al'ada, da qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake faɗa wa annabi manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan manzon, idza tallaqtumun nisa, idan kun saki matanku. Sako ne Allah yake ba manzon Allah ya faɗa wa al'umman shi. Idza tallaqtumun nisa, idan kun saki matanku, idan kun tashi za ku saki matanku, shine fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su a lokacin da suke idda. A lokacin da ba jinin al'ada ba shine lokacin idda, lokacin da za su da lokacin da ba ta jinin al'ada shine idda, shine fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su a lokacin da suke idda, ma'ana a lokacin da ba sa jinin al'ada. Ina fata mun gane. Wannan shine dalilin da yake haramta miji ya saki matarsa a lokacin da take jinin al'ada. Malaka ce au ai fi hali yastaqbalna bihi iddatun ma'luma hina talaq, ai a yanayin da za su iya fuskantar idda, za su iya lissafin idda ma'luma hina talaq, sanannen idda wanda babu rikici a cikinsa, shine Allah yake cewa fatalliquhunna li'iddatihinna din. Wala yakunu dhalika illa idha talaqaha hamilan. Hakan baya faruwa, wannan haramcin baya shigowa idan ya sake ta a lokacin da take ciki. Dan miji ya saki matarsa a lokacin da take da ciki ba haramun ba ne, lokacin idda ne, saboda a lokacin ba jini take na abu na al'ada ba. Aw Tehran, ko kuma ya sake ta a lokacin da take cikin tsarki, shine iddan kenan, min gairi jima', Tehran min gairi jima', ya zamanto sakin ya faru ne a tsarkin da ba a kusance ta ba. Ina fatan mun gane. Mace ce ta yi tsarki, bayan ta yi tsarki mijinta bai kusance ta ba, to a lokacin zai iya sakinta, babu matsala. Amma idan ta yi tsarki kuma ya kusance ta, to a wannan lokacin duk da ba jini take ba, bai halatta ya sake ta ba, saboda rashin tabbas ɗin tana da ciki, wannan kwanciyar da suka yi ta ɗau ciki ko ba ta ɗauka ba, komai zai iya faruwa. Shine an fi so sai mace ta yi tsarki, tsarkin da ba a yi kusance ta ba, a lokacin ya kamata mutum ya saki ko miji ya saki matarsa in hakan ya faru, in bukatan hakan ya taso. Malaka ce li'annaha idza tulliqat halal haid, idan saboda idan mace da aka sake ta a lokacin da take jinin al'ada, lam yastaqbil al'iddata haythu inna al-haidata allati tulliqat fiha la tuhsabu min al-idda. Wato lam tastaqbil al-idda, barata iya lissafin idda hakan ba, haythu inna al-haida allati tulliqat fiha la tuhsab min al-idda, saboda jinin al'adanta da aka sake ta da shi ba za a lissafa shi daga wannan iddan ba, wannan jinin da ta yi tsarkin kenan. Na fatan mun gane, jinin da ta yi tsarkin ba za a lissafa shi a cikin iddan ba. Don haka ne wannan yana daga cikin hikimar da yasa aka haramta jinin abu na saki a lokacin da mace take yin jini. Yawwa. Wa idza tulliqat Tehran ba'da al-jima', haka nan idan an saki mace a lokacin da ta yi tsarki, bayan ta yi tsarki, bayan an kusance ta, bayan tsarkinta da an sake ta, lam takun al-idda allati tastaqbiluha ma'luma, iddanta da za ta yi Za ta fuskance shi, zai zamanto ba sanannen idda ba, zai zamanto lissafin zai ba da wahala, ba za a gane shi ba. Haithu innahu la yu'lamu hal hamalat, ta inda za a kasa gane cewa shin ta ɗau ciki ne min hadal jima', daga wannan kusantar da mijin ya mata bayan tsarkin. Fa ta'taddu bil hamli, sai ta yi idda da wannan cikin, saboda ba a sani ba shin wannan kusantar da mijinta ya mata bayan kusa mene mu'amala ta aure da suka yi bayan ta yi tsarki, shin ta ɗau ciki? In ta ɗau ciki, kun ga shikenan iddanta zai zamanto na mai ciki ne. Haka nan in ba ta yi ciki ba ko ba a sani ba. To dalilin hakan ne aka haramta sakin mace a wannan yanayin. Ina fatan mun gane. Aw lam tahmil, ko kuma bata ɗau ciki ba, fa ta'taddu bil haid, sai ta yi abuna iddanta da jinin al'ada, da lissafin jinin al'ada. Kun ga kenan hakan zai ba da wahala. Saboda wannan wahalan da rikicewan shi yasa a shari'ar musulunci ya haramta sakin mace a wannan yanayi. An fi so a saki mace a lokacin da ta yi tsarki, kuma tsarkin da ba a kusance ta ba. Wannan shine saki na sunna. فلما لم يحصل اليقين من نوع العدة حرم عليه الطلاق حتى يتبين الأمر. Saboda rashin samun tabbas, rashin samun yaƙini ko kuma tabbas na yanayin lissafin idda da za a yi, don haka ne ya zamanto an haramta masa shi mijin ya saki matarsa hatta ya tabayyana al'amur, har sai al'amari ya bayyana, ma'ana ya abuna ta yi wani jini kenan ba ta ɗauke da ciki, bayan ta yi wannan jinin ta yi tsarki, a wannan tsarkin sai in bai kusance ta ba, to a nan ne zai iya yin saki. Ina fatan mun gane karatun. Malai ke cewa fa talaqul ha'id hala haidiha haramun lil ayati sabiqa. Saboda haka sakin mace a lokacin da take cikin jinin al'ada haramun ne, saboda ayan da muka karanta wanda ya wuce, anda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Idan kun tashi sakin mata, ku sake su a lokacin da suke cikin idda, ba lokacin da suke jinin al'ada ba. Walima thabata, da kuma dalili da ya zo ya tabbata fi sahihaini wa ghairihima, a cikin littafin sahihaini na Sahih Bukhari da Muslim, wa ghairihima da kuma wasunsu, min hadith Ibn Umar, daga hadisin Ibn Umar annahu tallaqa imra'atahu. Ibn Umar dan gidan Abdullahi Ibn Umar kenan, dan gidan Umar bin Khattab, ya saki matarsa wa hiya ha'id, a lokacin tana jinin al'ada. Fa ukhbira Umar bidhalik, sai aka ba Umar radiyallahu an, aka ba shi labarin cewa ga abin da ɗansa fa ya saki matarsa a lokacin da take jinin al'ada. Fa ukhbira, afwan, fa akhbara Umar bidhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai Umar ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin ga abin da ɗansa yayi. Ɗansa ya saki matarsa, ma shi ɗansa ɗan kenan ya saki matarsa a lokacin da take jinin al'ada. Sai mahaifinsa Umar bin Khattab ya zo faɗa wa Annabi ga abin da ɗansa yayi. Fa taghayyadha fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi bai ji daɗin wannan abin da shi Umar ɗin yayi ba, Ibn Umar Abdullahi kenan, ɗan gidan Umar bin Khattab, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin abin da yayi ba. Fa taghayyadha, ma'ana sai ya fushi, tunda ai an saba dokan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fushi ne idan an taka hurumin Allah, an keta abin umarnin Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana yin fushi. Wa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu falyuraji'aha, ka umarce shi ya dawo da ita. Thumma liyumsikaha hatta tathur, ya dawo da ita, ya riƙe ta, ya ci gaba da kula da ita a matsayin matarsa, hatta tathur, har sai ta yi tsarki. Thumma tahid, sannan ta yi jini, ma'ana sai ta yi tsarki ta yi jini. Thumma tathur, sannan ta yi jini ta yi tsarki. Thumma in sha'a amsaka ba'd, sannan in ya ga dama ya sake ta bayan wannan lamarin. Wa in sha'a tallaqa qabla an yamassa, wato in ya ga dama kuma ya sake ta baya kafin ya taɓa ta ma, ana kenan ya ce kafin ya yi mu'amala da ita na aure. Ina fatan mun gane wannan kissa ce da ta faru Da Ibn Umar radiyallahu an. Kaga mun gani ya saki matarsa a lokacin tana jinin al'ada, Annabi sallallahu alaihi yake cewa ya dawo da ita. Haka nan kenan duk wanda ya saki matar lokacin da take jinin al'ada dole ya dawo da ita. Dan ya dawo da ita, ya jira har sai ta yi tsarki a wannan jinin da ya dawo da ita din. Sannan thumma tahid, sannan ta sake yin wani jini. Thumma abuna thumma tatuhu, sannan ta sake yin tsarki. Thumma in sha tallaqa amsaka, ya ga dama ya riƙe ta, in ya ga dama kuma ya sake ta. Na fatan mun gane. Malai yake cewa falau tallaqa ar-rajulu imra'atahu, shine malam zai ba mu surar wannan hadisin, zai ba mu misalin shi, a misali kamar yadda za mu fahimta. Malai yake cewa falau tallaqa ar-rajulu imra'atahu, da a ce wani zai saki matarsa, wa hiya ha'id fa huwa athim, a lokacin da take jinin al'ada, in mutum ya saki, da a ce wani zai saki matarsa a lokacin da take jinin al'ada, fa huwa athim, lalle shi mai sabo ne, ya riga ya saba wa Allah. Wa alaihi an yatuba ila Allah ta'ala, lalle kuma dole huwa ga Allah madaukakin sarki. Wa an yarudda imra'ata ila ismatihi, kuma ya dawo da wannan matar zuwa ƙarƙashin ikonsa. Li yutalliqaha talaqan shar'iyyan, saboda ya sake ta saki na shari'a, kamar yadda muka karanta ana sakin mata ne a lokacin da ta yi tsarki, take cikin tsarki, afwan. Muwafiqan li amrillahi wa rasulihi, ya sake ta saki na shari'a wanda ya dace da umarnin Allah da manzansa. Fa yatrukaha ba'da raddiha hatta tatuh, sannan ya ajiye ta a matsayin matarsa ba'da raddiha, bayan ya dawo da ita kenan, hatta tatuhur, sai ta yi tsarki, min alhaidati, daga wannan jinin da ya sake ta din, allati tallaqaha fiha, daga wannan jinin da ya sake ta. Thumma tahidu, sannan ta sake yin wani jinin marratan ukhra, karo na biyu. Thumma idza tahurat, sannan idan ta yi tsarki, fa in sha'a abqaha fa in talaqaha, ya ga dama ya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa, ya ga dama kuma ya sake ta. Qabla an yujami'aha, ya ga dama ya sake ta, amma fa kafin ya kusance ta. Ya kusance ta to dole sai ya ƙara jira ta yi tsarki tukunna zai iya abin zai sake ta. Wa yastatna min tahrimi talaq fil haidi thalath masail. Wannan ina ga a nan za mu tsaya saboda matsalar tana da tsayi wanda za mu yi yanzu, kuma ina ga lokaci ba zai ba mu dama ba. Insha Allah wani sati za mu ci gaba daga nan, mu ƙarasar da wannan hukunci na takwas da muka fara, hukunci na bakwai da muka fara, na da hukunce-hukuncen da ya shafi hukunce-hukuncen jinin, hukunce-hukuncen saki da ya shafi jinin al'ada. A nan za mu tsaya sai wani sati in Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gane kuskuren mu gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da ma sauran ƙasashen musulmai, ya kawo mana sauƙin rayuwa da muke fama da shi, ya ba mu kwanciyar hankali, ya taimaki shugabanninmu, ya kama hannayen shugabanninmu, ya ɗaura su akan daidai, ya ba su mashawarta na gari. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.